Amma wanda za mu yi magana akan su ne ad-daruriyatul khams guda biyar. Na farko shine addini. Shari'ar musulunci yana daga cikin abin da ta baiwa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Me manufar halittar ɗan adam? Ba dan komai Allah ya halicce mu ba sai dan mu bauta mishi. Kenan duk wani abu da za ka yi a duniya kana yin shi ne a babin larura. Misali, yanzu kana aiki, kila kai ma'aikacin gwamnati ne ko kai ɗan kasuwa ne. Me yasa kake kasuwanci ko aikin gwamnati? Saboda ɗayan biyu, ka samu abin da za ka iya rayuwa, ya zama ba za ka mutu ba, za ka ci ka sha ka sa sutura ka riƙe iyalinka. Amma asalin me manufar zuwanka duniya? Bautawa Allah. To a nan mutane da yawa suke kaucewa. Mutum maimakon ya zamanto yana rayuwa ne don ya yi addini, sai ya rinka yin wato yana ci don ya yi addini ne, ko kuma yana ci ne don ya rayu. Kaga cin abincin da kake yi da biyan buƙatar kana yi ne saboda ka bautawa Allah maɗaukin sarki, domin shine purpose, manufa na rayuwarka na zuwa gidan duniya ga baki ɗaya don ka bautawa Allah ne. Kenan shi yasa Allah maɗaukin sarki ya aiko annabawa. Dukkan annabawa da Allah maɗaukin sarki ya aiko su ba don komai ba ne sai don su koya mutane addini. Lokacin da annabi Allah maɗaukin sarki ya sauko da annabi Adam bayan ƙasa, sai ce fa imma ya'tiyannakum minni huda, ko faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma ɗan adam ko ya ƙi ko ya so, ko ya bauta wa Allah ko bai bauta wa Allah ba, dole sai ya bauta wa wani abu. Kun gane abin da ke nufi? Ko mutum ya ƙi shiga musulunci ya ce ai shi ba ruwansa, to dole sai ya bauta wa wani abu, ko ya bauta wa ma rayuwar da yake yi. Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Ba ga wanda shi Allah shi san zuciya, wanda suke godless society, wanda yanzu akwai suna nan za a gan suna da shafin su a net da ko ina, suna kiran mutane zuwa ga cewa babu wani abu Allah, ba Allah. Ko ba ku taɓa ji wannan da'awar ba? Suna cewa wai ba wani abu Allah, ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Kawai ba wani abu Allah. Kawai ana zuwa ne ana ce muku wai akwai anna, akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna. Ya aka ko gani ko san cewa akwai? Haka suke cewa ko akwai. Bari mu yi gwaru-gwaru don mu gane. Akwai abin da ya kiransu sense organs, ko organs na sense, wato abubuwan da ake gane samuwar abu da su. Su ne akwai ji, ko akwai gani, akwai shinshinawa, akwai ɗanɗanawa, akwai kuma me taɓawa, sense of organs ko. Wato wayannan abubuwa su ne ɗan adam yake tabbatar da samuwar abu. Idan misali mutum makaho ne, ai zai ji, in bai ji ba kuma kurma ne zai gani, zai ɗanɗana, zai shinshina, zai taɓa, zai ji ƙanshinsa. To su a wannan ideology nasu shine ji abin da wayannan abubuwan ba su tabbatar da akwai shi ba, to babu shi. Kuma haka yake? Zai yiwu ba. Dole in ka ga abu yanzu kamar mutum ka ce musu Allah ne, mutum sai su ce Allah na ana ganin shi, ana jin shi, ana shinshina shi, ana ɗanɗana shi, ana taɓa shi, ka ce sai su ce ba wani abu Allah. To amma shi samuwar Allah baya buƙatar ka ga Allah kafin ka yadda akwai shi. Yanzu zan ba ku misali, wannan ba ruwa ba ne, ko kuma wannan in ce muku kun ga ruwan nan, ce eh, to haka kawai yayi kanshi, babu wanda ya yi shi. Kila yanzu dan ni bakon malami ne za ku yi shiru, amma ina tafiya za ku ce oh, wani makarecin malami ya zo masallacin nan. Ko kuma in ce muku wannan fankar da take yin ce ba wanda ya yi ta, haka kawai ta yi kanta, zai yiwu? To da Allah in tambaye ku, da mutum da fankan nan, wanne ne fa abun mamaki? Eh, mutum. Mutum shi ya fi ban mamaki, saboda Abubuwan da yake jikin mutum kawai ya isa ka gane cewa akwai wanda ya shi. Isa system ba zai yi a ce haka kawai ya faru ba. Ka ɗauki kawai digestive system na mutum, wato abin da yake narka abinci ko za ka ci abinci, ka sha ruwa, ka ci nama, ka yi komai, amma a cikinka sami likitoci ko masu ilimi na jikin ɗan adam, za ga a cikin stomach ɗinka akwai jijiyoyi wanda za su cire ruwa, su cire gishiri, su cire tsami, su cire zaƙi, su cire mai, su cire komai, sannan su koma su zama jini, wani ya zama mani, wani ya zama abin nan. An gama sannan ya gangara ga large intestine, small intestine ko, sannan ya tafi, sannan ka je ka yi bayan gida. Wa yake yin wannan abin? Allah. Saboda haka shi yasa manzanni suka zo su nuna maka cewa akwai Allah ɗin nan. Wannan abun shine yake ayoyi da yawa cikin Alkur'ani. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, shine ya saukar da ruwa daga sama, shine ya turo iska, shine ya samar da koguna. Dukka bai yiwuwa a ce babu wanda ya yi abin nan. Yanzu duk baturen da yake ce maka ko mai wannan ideologin cewa babu Allah, ka nuna mishi ko me ka ce mishi babu wanda ya abin, ba zai yadda ba. To shi kenan dan adam sai a ce babu wanda ya yi shi, mustahil, ba zai yiwu ba. To shi sa Allah ya aiko manzanni, tunda babu wata alaka da dan adam baya magana da Allah, kuma Allah bai ba da daman a gan shi ba, to sai amfani da wasu mutane a cikinku ya ba su daraja, ya ɗaukaka su, sai ba su divine wahayi wanda za su rinka ana turo mala'ika Jibril yana gaya mun saƙon Allah, shi kuma yana gaya mutane, saboda mutane ba zai yi su zauna babu abin bauta ba. In ma ba su zauna ba, in Allah ba su bauta Allah ba, za ka samu suna bauta gumaka. Duk ilimin mutum wallahi sai ya bauta wani abu. Ku duba China, ku duba India, yadda suka kure wurin kere-kere, amma za ka je ga sai ya gama yawon shi, ya gama kere-keren shi, sannan da yamma sai ya je gaban wani gunki, wai Buda. Gunkin nan ba baya ji baya gani, shi ya sassaka abin shi, amma kuma yana bauta mishi. Saboda Allah bai barin mutum a alfaragin ruhi, ba zai yiwu ka zauna ba ka bauta wani abu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko wanda yake cewa babu Allah din, za ka kuma yana bauta wa rayuwa ne. Za ga ya ɗora wa kansa wani system na rayuwa, yana bin wannan ka'idojin. To shi sa Allah lam yatrukna hamalan, bai bar mu ba kawai, sai aiko mana manzo, kuma manzon nan in ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo, saboda ya zamanto akwai alaka tsakanin Allah da bawansa. Har aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake ya zamanto shine shikamakon annabawa, babu wani annabi ko bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine na farko, dole wato a baiwa addini kariya. Sai na lura kuma daga cikin maqasidu shari'a ad-daruriyatul khams akwai hifdhun nafs. Yana daga cikin abin da dukkan shari'u suka zo shine kiyaye rai. Wato haka kawai ka zo ka kashe mutum, to sai ya zama addini yana daga cikin abin da ya baiwa kariya shine wato kiyaye rai. Shi yasa ma addinin musulunci idan wani ya zo ya fidda ran wani ya kashe wani, to shi ma an same shi me za a mishi? Sai a kashe shi. Kuma barin gaya muku, duk shari'a duk ƙasar da bata ɗauki wannan tsarin ba na idan mutum ya kashe a kashe shi, to za a yi ta kisan wanda abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Yau mutum zai kashe mutane da yawa, za a kama shi, bayan kwanaki sai gan shi ya fito yana yawo. Ko a samu wanda an tabbatar da hannun shi a kashe-kashe, amma sai ga ya fito yana yawo. Shi sa musulunci ya shar'anta qisas. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, Allah ya rubuta musu a cikin at-taura ko annan nafsa bin nafsi, idan mutum ya kashe rai a kashe shi, wal aina bil aini, idan mutum ya fasa idan wani shi ma a fasa idan shi, wasinna bis sinni, idan ka cire haƙorin mutum kai ma a cire maka, wal juruha qisas, haka duk raunuka kuma za a yi kisasi. Jama'a za ku sha mamaki, wato lokacin da nake jami'ar Madina, idan ka lura a ƙasar Saudiya akwai ƙarancin kashe-kashe. Zai wahala ga wani ya kashe wani a Saudiya. Za a ga Balarabe yana ta faɗa, yana ta faɗa, amma sai dai nuna shi, amma ba za a ga wani ya maru wani ba.
Wata rana na fito zan je makaranta, sai ta wurin harami ina ga mutane an taru a wurin, tsautsayi sai ya sa barin je in gani me ake yi. Kun san ɗan Najeriya da san kwakwafi. Ina zuwa sai na ga da 'yan sanda an taru can, sai na ga an zo da ambulance, aka zo kuma da wata mota kamar Black Maria, an zo da wasu mutane uku in ban manta ba. Sai aka fito da wani mutum da irin rigan nan da za maka operation a asibiti ko ana sa ta hakan nan blue. To an zo mutumin an naɗe kan shi gabaki ɗaya da bandeji, har idan shi an rufe, iya inda aka bari kawai iya bakin shi da hancin shi, rigar ta kai iya nan haka. Sai aka zo aka sa yayi zama, aka ɗaure shi ta baya, aka sa yayi kneel down. Sai wani ya fito da takarda ya ce wannan sunan shi kaza kaza kaza. Wata rana ya sa ɗan ammin shi, ɗan ƙanin baban shi a mota, ya kulla motar, ya zuba fetur wai don sun samu saɓani, ya kunna wa motar wuta, yana kuka yana ihu har ya mutu. Sannan an min shari'a a kotu kaza, alkali mai suna kaza, kuma ya yi ikirari cewa ya yi aikin ya kashe shi. To bina'an akan wannan kotun ta zartar mishi da hukuncin Allah da Allah yake cewa annafs bin nafs wal ayna bil a karanta da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu a yanke mishi hukunci. Kaman wasa fa, ni ban taba sanin ta baya ake yanke kai ba sai ranar. Sai wani mutum ya fito, aka buɗe mishi boot, ya rufe fuskar shi haka, shi ma wani katon takwabi malam. Hato ba daga yin kirki fa ba fa, da yake takwabin ga yawa jini na wuce ne. Allah yana bin shi, yana bin shi, ya dan daga kan haka da takwabi, kawai yana haka tab, kawai sai ga kai a ƙasa. Kan da aka nuna da bandinjin kawai yana ta motsi da bakin shi, jini yana zuba. Kawai ya miƙa wani takwabin aka wanke, kawai ya shiga motar sai ya tafi. Shi kuma wannan aka zo aka ɗauki kan aka jefa a wata leda, shi ma aka sa shi a wata leda aka zuge, aka sa ambulance ɗin na aka tafi. To ranan ban iya tafiya makaranta ba. Kun ga da ban je ba da na wuce makaranta. Aka zo aka sake yanke ma wani hannu. To ku gaya min, idan kai da kake wurin kaga an yi ma wani haka, za ka je kashe wani? Da a Najeriya ana zartar da hukuncin kisa, har za ga a gari an inda ake harba barayi ko? To saboda ba a yin hukunci a Najeriya, kuma yana daga cikin makasidu shari'a. Shi sa ga ƙasashen Larabawa nan musamman na Gulf akwai ƙarancin crime na kisa. Don me? Wallahi in ka kashe za a kashe ka, in ka kona za a kona ma, in ka ji wani ciwo za a ji wani ciwo, in ka balla haƙori suna da masu cire haƙori, da pinches za a zo a cire haƙorin ka kai ma. Idan ciwo ka ji wani za a gwada. To saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Haka nan dai, hakan nan ba a yadda mutum ya kashe kansa ba. Ha kawai ka ce wai kai rayuwa ta ɓaci, ka shiga cikin damuwa, mutum ya je rataye kanshi. In ka kashe kanka to za ka, duk mutumin da ya kashe kanshi kafiri ne, zai tabbata a cikin wuta. Saboda ran ba naka ba ne, Allah ne ya baka, so baka da iko a kanshi. Ka ce yau ka ga dama kawai kai bari ka kashe kanka, ka gaji da rayuwa. Saboda ran ba naka ba ne, Allah ne ya baka shi. To wannan shine abu na biyu da musulunci da dukkan shari'o'i suka zo su ba su kariya. Na farko addini, na biyu mene? Rai. Sai na biyu hifzun nasab, kiyaye tsatso. Abinda ake nufi tsatso shine wato kada a samar da mutum ta hanyar zina. Saboda idan da an bar mu kamar dabbobi to akwai matsala. Ya dabbobi suke rayuwa? Yanzu kana da garke sai ga ɗan taure yana bin uwarsa, ko ba ku ganin wannan? Sai ga tinkiya ga rago, uwarsa ita ta haife shi ba, amma shine kuma za a bar shi. Kai mai garken ba za ka cire shi ba, shine zai rinka yi musu ciki. Saboda haka uba zai yi ciki, ɗa zai yi ciki, uba zai wa ɗan'yarsa ciki, sai ga to waye ɗa, waye uba, waye kaka? To shi sa musulunci sai ya kawo tsarin auratayya. Aka haramta maka wasu matan ma. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum Wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Sai Allah ya ware maka wasu sunfin mata, ya ce haramun ne ka aure su, haramun ne ka aure su, saboda ana so a kiyaye nasaba. E, wannan dan wane ne, wannan dan wane ne. Amma idan aka bar mutane haka, shi yasa ƙasashen Turai yawanci za ka samu ba su da wannan haramcin. Babu wata mata da kake so ka aura da ba za ka aure ta ba. Lokacin da musulunci ya zo, ya samu Larabawa suna aure irin wannan. Idan mutum mahaifinsa ya rasu ya bar mata, to banda uwarsa, amma ɗan zai iya gadan matan uban. Kaga wannan ƙazanta ce. To musulunci da ya zo yana cikin abin da ya kiyaye shine wato ya kiyaye nasaba. Shi sa ba a yadda ba mace in ka saki mace, ba a yadda ta shiga gidan wani ba sai ta yi idda, an tabbatar da bara'atul rahim. Babu wannan abin nan din. Allah kuma ya haramta zina, ya kuma tsananta akan haramta zinan. Idan mutum matashi ne ko matashiya da ba su yi aure ba suka yi zina, me za musu? Bulala 100. Shi sa Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce azzaniyatu wazzani. Me yasa Allah ya fara da mace a nan? Azzaniyatu wazani. Me yasa Allah bai ce azzani ba wazaniyatu? Ga hikimar a nan shine domin harkar zina galibi mace ce take ba da dama, take shimfiɗa yanayin ayi zinan. Yanzu idan ko matarka ce yanzu in bata ga dama ba ka kwanta da ita, wallahi sai dai ka sha wahala duk ƙarfinka. In bata ga dama ba, ba za ta yadda ka biya buƙata da ita ba. Ko gari ka je, ka taba jin an ce ga gidan samari, karuwai samari, a ce maza sun kama gida, wasu karuwan maza ne? Bai yiwuwa. Waye suke kama gida? Mata ne. Ita ce za ta buɗe ƙofa a ce ga gidan karuwai, maza suna zuwa suna fita. To shi sa da yake ɓangaren rinja, shi sa ka ce mace ta yi hijabi. Yanzu mace ta yi hijabi ba za ta baka sha'awa ba, amma idan ta kasance tsirara, ita ce za ta motsa sha'awar namiji ya bita. To a nan sai Allah ya fara da azzaniyatu, saboda ita ce take ba da dama. Wazzani sai aka ce mazinaci namiji. Amma da aka zo wurin sata fa, sai aka ce asariqu, barawo, wasariqatu, da barauniya na mace. Galibi idan an yi sata, hankalin kuwa yake fara zuwa kai? Eh, lalle wani barawo ya zo ya ɗauke. Saboda galibin harkar sata ta fi yiwuwa a maza. Ko fashi ne, akwai ban mamaki a ga mace a cikin fashin. To kasancewar namiji shi ke da harkar sata a hannunsa, duk da cewa mata na yi, amma sai aka ce asariqu, amma harkar zina sai aka ce azzaniyatu. To abu na uku shine yana daga cikin abin da musulunci ya zo ya ba da kariya, shine harkar zina. Zina kuma idan mutum ya taba aure, bulala 100, bai taba aure bulala 100, wanda ya taba aure kuma jifa ake mishi, jefe shi ake yi. Allah ya kiyaye. Wanda yanzu harkar ta yi yawa, harkokin wato hanyoyin sada zumunta ɗin nan, za a ga tallama ake yi yanzu kawai na matan, ba wani abu, ba wani abin damuwa ba ne. Allah ya kiyaye mu. Sai na huɗu, hifzul aql. Hifzul aql, kiyaye hankali. Yana daga cikin abin da shari'o'i ko shari'ar musulunci ta zo shine ta baiwa hankali kariya. Kamar yaya? Shi sa musulunci ma ya haramta giya. Kullu muskirin khamr. Duk wani abu da ya taba hankalin mutum giya ne. Wani zai iya cewa to ai lokacin manzon Allah babu su Gulder, babu su champagne, babu su wiwi, babu shalisho, babu wannan. A'a, sai gashi manzon Allah ya ba da wata ka'ida: duk wani abu zai gusar da hankalin dan adam to giya ne. Shi yasa yana daga cikin abin da musulunci ya haramta giya, saboda a kiyaye hankalin mutane. Domin idan mutum yana shan giya, yana shan ƙwaya, za ka samu ana nan ana nan me zai zama? Mahaukaci. Akwai wanda za ka gansu, mafi yawan matasa da suke wannan, za a gan shi kamar yana da hankali din, amma bai da cikakken hankali.
Domin za a ga yana wani tasarrufi wani iri. A ƙarshe sai ka yanzu ka je gidajen mahaukata, za ga yawanci yanzu matasa ne 'yan shekara 25 an kai su wurin. Wani malamin sun je ziyara gidan mahaukata, can sai suka ga wani a zaune yana cewa ni manzan Allah ne. Shi fa ya zama manzan Allah. Wani kuma a can gefe yana ƙarya kake yi. Ce ni manzan Allah ne, ɗaya ce ƙarya kake yi. To shi malamin sai ya ce to ai, sai ya kira masu lura da gidan mahaukatan, sai ce ai wancan ya warke, ya kamata ku sallame shi. Sai mai kula da wurin sai ce kai zo, sai ya zo. Sai wannan ya sake cewa ni manzo Allah, ce ƙarya kake. Sai ce me yasa kake ce mai ƙarya? Ce a to ni ban aiko shi ba. Kun gane kuwa? Ya ce shi bai aiko shi ba, ya zai riƙa cewa shi manzo Allah ne? Kun gane ko? Kaga da sauran shi. Ko ga matashi kawai yana maganganu ba kai ba gindi. Yawancin matasa da kuke ganin su ba su da cikakken hankali, wanda musamman wanda ba su da tarbiyya suke wannan shaye-shaye. Yanzu abin da ake cewa yanzu a Najeriya, wajen matasa da suke tsakanin shekara 5 zuwa 65, wajen mutane 14.3 miliyan ne suke shaye-shaye a Najeriya. Ka ƙasa ta lalace. Kuma shaye-shaye iri-iri, wasu magunguna ne na cuta suke sha. 'Yan mata suna shan maganin tari, me sunan shi ne? Totalin, codeine. Abinda in ka yanzu na sha cokali ɗaya in ba sa ba sai makara asuba, amma sai ga budurwa ta sha kwalba guda. Yanzu binciken da aka yi ɗazu nake da yake na san zan yi lecture nan, sai na jin wani waye mai harkar mai kula da gidajen harkar NDLEA ɗin nan, Buba Marwa ne kuwa, ina jin report da yake bayarwa, yake cewa yanzu mafi yawan mutanen da suke buɗe kemis a Najeriya, sai ga ana ta sana'a kemis yanzu, sai ga kaninka ya ce da Allah ka bashi kuɗi zai buɗe kemis. To mafi yawan kemis ɗin da suke buɗewa ba wai suna buɗewa ba ne saboda sayar da Panadol, a'a, saboda suna sayar da irin wannan magungunan ne a wurin. An fahimta? Sai ya zo maganin tari da zai saro shi bai wuce a sayar da shi naira 1,000 ba ko 700, sai ka jira sayar da shi 2,000, 3,000, saboda ya zama na masu na ƙwaya. Da ire-iren wayannan magungunan su Valium 5 su menene ga sunan dai. Allah ya kiyaye. So da shi sa gwamnatoci da na musulunci da wanda ba na musulunci ba za suna kafa hukumomi wanda suke kiyaye hankalin mutane. Domin idan aka ce matasa hankalinsu ya tafi, shi kuma hankali shine wurin da ake zuba wa ilimi. Jama'a na gane? Domin abincin hankali shine mai ilimi. Abincin jiki abincin da ake ci, hankali kuma me abincin shi? Ilimi. Imani fa a hankali, a rai kuma maganin abincinsa shine imani. To idan hankalin matasa ya lalace, ƙwaya ta lalata shi, washe addini zai shiga, washe ilimi zai shiga? Sai ga matashi ya shiga jami'a ya fita bai abin da ya fahimta, saboda kwakwalwar shi ta samu matsala. To shi sa musulunci yana daga cikin abin da ya ba da kariya ke hankali. Yanzu Saudiya da ban sai yanzu ban an baka visa za ga an buga maka a passport ɗinka cewa in an kama ka da ƙwaya hukuncin me? Kisa ne. Kuma har gobe haka ne a Saudiya. Wallahi sai kama ka da ƙwaya a airport, an kashe 'yan Najeriya da 'yan Pakistan da 'yan ƙasashe da yawa a Saudiya saboda safarar ƙwaya. To amma Najeriya Allah ya kiyaye, sai ka samu ma an ce wasu manyan mutanen ma na gwamnati harkokin da suke kenan. Kuna shigo da ƙwayar da za a ɓata 'yan ƙasa. Kuma illar da ƙwaya take yi tafi illar yaƙi da za a zo ana kashe mutane. Domin kashe mutane na wani lokaci ne da wasu adadi, amma kuma ƙwaya za ta sa al'umman ne gaba ɗaya ta rushe, a nemi nagartattun mutane a rasa. Domin ɗan adam yana bambantuwa ne da dabba. Da me? Me bambancinmu da dabba da Allah? Yanzu duk ilimin mutum, ko shugaban ƙasa ne kai ko minista ne, yau da zaran an ce baka da hankali, automatically an sauka, ka sauke kanka, sai dai a ji a kulle kai. Hatta mala'iku Da Allah ya sa su rubuta laifi ko zunubi, da zaran sun ga ka zama mahaukaci sai su nana takardarka da alƙalami su ajiye, sun haƙura da kai. Mala'iku ma ba in ka haukace ba hankali ba sa rubuta komai a kanka. To matasan sun zama wato Allah ya kiyaye. Da ke kuna nan ku kuna Abuja ne, ba ku da wannan matsalar, ba ku san irin, sai kun shiga irin wurare can garuruwa za ku ga, duk da kuna zuwa za ku ga irin abubuwan ba daɗi. Wata ranar na tafsiri a irin wayannan wuraren, ba azumin wannan shekarar ba wancan, sai ina ta faɗan laifuffuka kaza, duk wanda ya kaza wuta zai je, wanda ya kaza. Wani gaye kullum yana zuwa tafsirin, kuma wallahi za ga shi kullum ya zauna yana kallo, amma ka san cewa yana da damuwa. Kullum ina magana irin wani kaza wuta kaza zai shiga wani zai, sai na ga haka ranar nan sai na kin bashi dama ranar, domin na lura kaman washe gari ina ta faɗa, sai daga na ce malam me kake cewa ne? Sai ce malam waya aljannan nan ba gidan haya ne. Abin sai ban mamaki, a ce me kake ni ba gidan haya? Ce to malam kullum ni da abin da kake faɗa na wuta ɗin nan ina yi, to dai ba zan samu ba mutum ba sai nemi haya ba. Kuma da gaske yake, seriously. Wannan dole yana da hankali. Kana tambayan aljanna gidan haya, to za ka biya hayan? Kuna mamaki irin wannan matasa suna nan yanzu, Allah ya kiyaye. Kuma ɗaiɗai ne gidan da zaka samu babu wannan yanzu, ko kun sani ko ba ku sani ba. Allah ya sauƙi. Saboda haka ku kiyaye duk inda kuke kai, hatta ku estate ɗin nan naku, ban taɓa zuwa nan ba a duniya, amma ku tsaya ku sa ido da kyau. Wanda za ku ga ya zo yana ɗan kai kawo ko ana sayar da wani abu wanda ba ku gane ba, to ku bincika. Wallahi sai ɗanka ya zama mashayi yayi nisa baka sani ba. Shigo da ita ake kaman hauka, domin ita ce abin da kana zuwa da ita yanzu da za ka yi kuɗi. Kuma suna bibiyan gidajen mutanen kirki wanda suke da kuɗin saya. Sau da haka shi sa ka lura da abokan 'ya'yanka, waye ɗanka yake mu'amala da shi a social media. Wallahi ta social media sai a tallata masa harkar ƙwaya baka sani ba. Sai a turo mishi ita daga Kano ya je ya karɓa a Jabi Garage, kai baka sani ba. Domin haka ta faru da yawa a nan. Allah ya kiyaye mana zuriya. To musulunci yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo wato ya ba da kariya a kai, shine wato hankali. Ina fatan an gane. Sai na gaba, hifzul mal. Yana daga cikin abin da musulunci ya zo ya ba da kariya, kiyaye dukiya. Dukiya tana da muhimmanci a rayuwar mutum, saboda kusan ka iya cewa komai sai da dukiya za ka yi shi na rayuwar duniya yau da kullum. Yanzu masallacin nan da aka gina shi, ɗakin waye? Eh? A cikin ku akwai wanda ɗayansa suke da gadon wannan wurin? To amma da me aka gina shi? Eh? Da dukiya. To shi sa Allah maɗaukin sarki ya haramta cin dukiyar mutane, ya haramta sata. Ya ce idan mutum ya yi sata za a yanke mishi hannu. Ya ce in ka ci dukiyar mutane ba akan haki ba, ranar tashin kiyama sai ka biya su. Allah ya ce ba zai yafe maka wannan hakin ba na wani. Hakan nan ya haramta algus. Shine za a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya tsara kasuwar Madina. Akwai lokacin da ya je Khaibar, sai ya soka hannun shi a cikin, ya shiga kasuwa, sai ya soka hannun shi a cikin hatsi, sai ya ji kasan hatsin ya jike. Sai ce me yasa aka yi haka? Saman shi daban da kasan. Haka ya haramta a hada dabino mara kyau da mai kyau. Kuma idan abu yana da aibu ka faɗa. In mota za ka sayar, ka gaya mutane tana da aibu kaza. In gida ne kaza bai da kyau, ka gaya mutane, mutum ya saya akan ya san me ya saya. Duk wata hanya da za a yi a cutar da mutane to ba a yadda ba. Allah ce wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl. Idan ya juya baya, Allah yana faɗa kan wato wani wanda yake cin amana, za tawalla sa'a fil ardi, sai idan ya juya baya sai ya je yayi barna a bayan ƙasa, li yuhlikal harsa wan nasl, ya je ya wato ainihin ƙona ko kuma ya halaka wato noma, tsiro da mutane suka yi, wan nasl da rayuka.
Wallahu la yufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son barna. Shi yasa hatta gwamnatoci zaka ga suna sa hukumomi musamman don lura da cin dukiyar mutane. An baka ofis, wannan ofis din an ce public money ake cewa ko public office ko, an ce kai ne minista na finance, dukiyar Najeriya ga baki ɗaya an baka. To kada ka yi amfani da wannan daman ka cinye dukiyar mutane, ka fitar da dukiyar ba da haƙƙi ba. Duk abin da ya zamanto ba gwamnati bata tsaga cewa naka ba ne, idan ka ci wallahi wallahi ka ci haram. Idan gwamnati za ta baka public office, za a ce akwai albashinka ko akwai allowances ɗinka, akwai komai, wannan shine halal ɗinka. Galibi kuma duk mutumin da ya riƙe iya wannan, galibi za ka samu baya tara duniya da yawa. To amma yanzu da zarar an baka public office a Najeriya, ana congratulation, congratulation a ta maka abin nan. Har ma idan ka gama office ɗin, babban office, baka yi gida ƙato ba, baka yi mota ba, baka sai wannan wawa banza ya shiga kawai malam irin ba irin wani a ita haka shi ta zagin ka. So ake da ka shiga office, albashinka 500,000 ne, allowance ɗinka an haɗa wata bai wuce miliyan 1 ba. Amma watan da mutum ya shiga sai ya gan shi da katuwar mota ta miliyan 10. Kaga akwai matsala. Shi sa yana daga cikin abin da mutum zai kiyaye shine cin dukiyar mutane. Wannan dukiya ce na mutane. Ku duba wani fa mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi karɓo kuɗin zakka. An gane? Shi sa'i ne, zai zo guri a yi lissafin kuɗin zakka, a cire dabbobi, wannan na zakka ne a bashi. To wani lokacin ya je gari hakan nan, in an cire an cire, to mutane sai su ga ato wane ne, sai a ɗan ɗaure yan awaki ɗaya biyu uku da sai a ce wannan naka ne. Sai ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya turo ga awaki, sai ya ga ya ɗan ware wasu. Wannan fa ce ai manzo Allah sun ɗan bani ne ihsani. Sai ce ya za a tura ku aikin mutane? Ya ce ka zauna a gidan ubanka. Haka ya ce ka zauna a gidan ubanka ka ga cewa za su baka. Saboda me suka bashi? Bribe kenan ko? Bribe. Kila ba sa so a karɓi wasu dabbobin a ciki, sai su bashi wannan dan ya rufe bakinsa. Saboda haka ‘yan uwa a kiyaye. To abin illar shine duk abin da yawanci za a ga dukiyar da muke nema yawanci ba ta larura ba ne. Yawanci dukiyar da muke ɗiba ɗin a gwamnati ba ta buƙatar mu ba ce. Domin za a ga yawancin irin wannan yana da gidansa, yana da albashinsa mai ɗan kyau, yana da motar hawa, ya ishe shi rayuwa. To amma sai ga an ce yana da gida 30, yana da gida 40. Galibin dukiyar da muke da za a je a titsiye mu a kabari, mu kasa kwanciyar kabari, galibi ba mu da bukatanta. Yanzu mutum yana da gida 50 a Abuja, me zai yi da su? Kila da shi da yayan shi masu musu yawa. Amma za a ga yana nan da shi ake ta fafutukar neman wani matsayin kuma. Ya yi minista wancan rijim din, yanzu ma yana ta kamun kafa sai an sake bashi minista. Yana da gida 10 a Kano, yana da gida 30 a Abuja, yana da nan minista din, yana da kullum so yake tara. Alhakumut takathur. Galibi dukiyar da muke tarawa ba mu da bukatanta, kuma ita ce take kai mu wuta. Ina fata an gane. Shi sa za ku ga duk mutumin da ya iya kokarinsa, da kai da shi din, da kai da ka tara, da shi da bai tara ba, rami ɗaya za a je a sa ku. To ne abin da ma yake ban mamaki, dan Allah wani burge ka ƴaƴanka suka yi, wace tsiya suka maka da har zaka je ka tara kuɗin da kai zaka je ka shiga wuta su ci banza a nan? Me hajiya ta maka? Me ƴaƴanka suka maka har zaka je kai ta satan kuɗin gwamnati kana tarawa don ka bar musu, wanda in ka shiga rami ba abin da za su maka? Ka san me son yara, ban san ko mutane da suke tsananin son yara ba. Har ma mutum ya shiga ofis din bai tara ba. Ga tsohon shugaban ƙasar mu, Allah ya gafarta mishi, Alhaji Muhammadu Buhari, kowa ya ga yadda aka mishi, kowa ya ga yadda ramin da aka haƙa a Daura aka haƙa mishi. Don Allah ya tafi da wani abu. Likkafanin nan fa kawai aka nannaɗe shi aka sa a rami, an tafi fa an manta. To kai ma haka za a ma, ni ma haka za a ma. Saboda haka shi sa musulunci ya zo ya ba da Wato kariya ma dukiya, kar ka taɓa abin da ba naka ba. Idan ka shiga damuwa kana buƙatar kuɗi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kai ta faɗan haka Allah zai baka mafita. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, sayutina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka yawaita faɗan haka Allah zai baka mafita. Ka rage buri. In ka sami gidan da ya ishe ka da kai da 'ya'yanka, to tsaya nan, kada ka damu kanka. Rayuwar kwana nawa ce? Duka duka ɗan adam mu ce kai shekara 100, in kai shekara 100 ba shikenan, ko kana rayan matsala ce. Sau da haka mutum ya tsaya ya karkata ya fi damuwa da tara abin da zai samu a wurin Ubangiji. Rayuwar dama kashi nawa ce muke da ita ne? Rayuwa uku ce muke da ita. Rayuwa nawa? Guda uku ko? Rayuwar duniya shekara nawa ake yi? Wannan lissafin na so mu yi da ku ne fa. A duniyan nan da muke ciki ni da ku yanzu, shekara nawa ɗan adam galibi yake yi? Mu ce ma 100. Yanzu dai iri na yanzu da na haura shekara 50, ka san ma ina tunanin ko a kafa ake zuwa lahira, wallahi ni na san na kusa. Shekara rabin karni fa na yi ba, rabin sanctuary yanzu na yi da ƙari. To wannan duniya in ka mutu a kabari kuma shekara nawa ake a kabari? Yanzu fa kar ku manta fa, har yanzu Sayyidina Umar shekara 1400 kwance a kabari bai yana jiran kiyama ne. Har yanzu Annabi Musa yana kwance a ƙasa bai yana jiran kiyama ne. Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, Annabi Adam har yanzu suna kwance suna jiran kiyama ne. Kai ka san shekara nawa za ka yi a kwance? Kaga na farko bai wuce 100, na biyu kuma baka san shekara nawa za ka yi ba. Sannan za a tashi a yi kiyama. To kiyama kuma idan ka shiga wuta ko aljanna shi kuma bai karewa. Amma abin da zai baka sha'awa shine a nan duniya ake neman lahiran. To don Allah, da rayuwar duniya da ta kabari da ta lahira, wacce ce ya kamata ka mata shiri da kyau? Eh? Ta lahiran, domin ita ce ba iyaka. Shi sa she mai wayo shine wanda yake yin rayuwarsa saboda yake rayuwar duniya yana tuna waccan inda nan ne fa za a je a daɗe. Shi sa nake buga misali kullum idan ina darasi irin wannan. Ni da misali kyamaraman ɗin nan ne, sai aka kawo mu duniya aka ce shekara 70 za mu yi, mu zo mu yi sallah, mu yi azumi, mu rinka karatun alkur'ani, amma mu ɗan nemi abin da za mu ci da inda za mu zauna. Ni ina zuwa da abokina sai muka gina gida da za mu zauna da iyalinmu, kuma muna su, ni ina su, shi yana sana'arsa. Misali zan da je kullum zan dan samu abin da zan ciyar da iyalina, amma gida ɗaya nake da shi. Shi kuma da muka gama gina ɗaya gina gida ɗaya gidan, sai ce kai na gano wani gida fa, sai ya ba zama neman duniya. Ni ko ina nan ina sallata ina tuna wancan rana dan na san shekara 70 aka ce za mu. Ya gama gidan ya ce kai ina son yi garken raƙumi, raƙumma da shanu. Kullum babu tukarsa ya tara wanne, ko ba ya san 70 years ina kiran shi bayan shekara 10 zan ce kai an cire fa 10 fa. Har muka kai 50 yana nan yana da sai da ya gidaje kamar 100, ni ko na nan da guda ɗayan nan. Muka kai shekara 65 na ce an kusa fa, ya ce kai bari akwai wani fili da zan saya a kaza. Saura shekara mu 5 fa. Shekara 70 na cika sai ga mala'ika ya zo zai ɗauke mu. Zai tafi da gidajen nan, zai tafi da garken kayan nan, raƙuman nan, zai tafi da awakin nan. Ni ma mai guda ɗayan zan tafi da shi. To wane ne ya ci riban duniya a ni da shi? Yanda aka kama haka za a ɗauke mu. Wanda ya yi, ya bi Allah, ya yi salloli, ya yi azumi, ya yi haji, ya yi nafiloli, ya yi karatun alkur'ani, ya taimaki mutane, shi ne zai masa amfani a wancan ranar. Shi kuma wannan gabaki ɗaya nan zai basu. Su 'ya'yan da ka bari kuma sun ci banza. In ka tara gida 100 na haram, 'ya'yanka in suka zo halal suka ci, kai kuma ka je Sai ka biya. Allah ya kiyaye. To wannan mun tsawaita ne saboda mafi yawan abin da yake damun mu kenan yanzu. Za a ga ma mutum ma ya kasa bacci duk akan duniya, kuma yana da gida, yana da 'ya'ya, yana da mota, mota ɗaya ta ishe shi, amma kuma yana ta damuwa akan abin da bayi da buƙatar shi. Allah ya rufa mana asiri. To saboda haka wannan a taƙaice kenan. Saboda haka kiyaye dukiyar mutane, in aka baka kar ka ci amanarta, kar ka yi sata, kar ka kona dukiyar mutane, kar ka asarantar da dukiyar mutane. Ba a ki kuma ka nemi duniya ba, ka nemi duniya, ka yi kasuwanci, ka tara kuɗi amma na halal, wannan babu laifi. Amma ka ga lallai wai kai sai ka tara kuɗi ko ta yaya ne, yaki halal yaki haram, sai ka tara duniyan nan ko yaya dai wai. To wannan ita ce musibar da muke fuskanta yanzu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye. Sai na ƙarshe, wato hifzul ird, kiyaye mutunci. Yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi shine kiyaye mutuncin mutane da rufa musu asiri. Shi sa Allah ya haramta ƙazafi. Allah ya haramta ƙazafi. Kada ka yi wa mutum ƙazafi. In ka mishi ƙazafi, idan musulunci ana dokan musulunci shine ake cewa defamation of character, ko ka ɓata mutum suna. To a shari'ar musulunci za a maka bulala nawa ne? Bulala 80. Za maka bulala 80. Wato akwai wani malami a Saudiya, ba zan faɗi sunan shi ba, sai wani ɗan uwansa malami, babban malami ne fa, sai ya mishi wani ƙazafi. Shi kuma wannan malamin sai ya kai ɗayan malamin kotu. Aka yi aka yi ya janye, ce wallahi ba zai janye ba. Aka yi shari'a, ƙarshe babban malami ne fa, amma sai da aka mishi bulala 80. Aka ce me yasa baka yaka bace? A'a, yayi ne saboda ya kiyaye bakunan mutane da malamai daga hakkin mutane, daga cin mutuncin mutane. Amma yanzu ba inda aka fi wannan a Najeriya irin arewacin Najeriya. Kullum ka buɗe social media za a gani wanda ya ce wani yayi kaza, wanda ya ce wani sharri. Abin bakin ciki ma har tsakanin masu da'awa, abin da mutum bai yi baka ce yayi. So wannan musiba dole mu kiyaye, mu roki Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To wannan za mu dakata a nan wurin, tunda na ga dama na ce daidai lokacin sallah za mu tsaya. Muna fatan Allah maɗaukin sarki abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana.
To daga ciki akwai tambaya dai guda ɗaya da ake da shi a rubuce. So insha Allah za mu karanta shi daga bayan akwai wanda yake da tambaya da zai iya yi na baki, shi ma mu yi magana da malam zai iya amsawa. Kuma yana da muhimmanci mu dinga amfani da irin wannan dama in akwai wata abu da take damunka a zuciya ko wata matsala da kake buƙata, kar ka saya kana kai kawo, haka ne daidai, haka ne daidai, baka san wanne ne. To in ka samu daman irin wannan, kai ƙoƙarin fitar da wannan tambayan. Ko kuma tambaya ne da ya kasance wanda kaga wasu za su amfana da shi, to shi ma yana da muhimmanci ko da kai ka sani, amma tambayan gabatar da wannan tambayan da za ka yi zai amfanar da wasu, to shi ma yana da muhimmanci mu yi ƙoƙari mu yi amfani da irin wannan damammaki. To malam, mai tambaya na farko a nan ko shine kuma da muke da shi a rubuce yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya na akan azumi ne. Idan mutum yana azumin nafila kamar na Alhamis ko Litinin, sai ya karya azumin da gangan saboda zai yi wani aiki, shin zai biya wannan ko ba zai biya ba? Wassalam.
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shi azumi dama kashi biyu ne, akwai azumi na nafila, akwai azumi na farilla. Na farilla dama kowa ya sani in mutum ya karya shi zai biya shi. Amma na nafila idan wani dalili ya sa mutum ya karya shi, to wannan ba zai rama shi ba, dama can ba dole ba ne, kai ka sa kanka dama. Domin akwai lokacin ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan aka gayyaci mutum wurin walima, to ya halatta ya karya azumin nafila saboda waliman nan. An gane ko? Ai ne an kira ka, ka ɗau azumin Alhamis misali, sai wurin azhar sai wani ya gayyace ku walima. To in an gayyace ka walima wajibi ne ka amsa. To a nan ya halatta ma ka karya azumin saboda wannan walima, kuma ba a ce karama ba. Wannan shine wallahu alam. Azumi na nafila ba buƙatar ramuko akan shi.
Na'am.
To, akwai mai tambaya na? Na'am. Bismillah.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta kwanan nan kafin an ɗan yi kayan magana kiyaye dukiya.
Eh.
Kuma kwanan nan an ɗan yi cece kuce malamai, especially a social media, lokacin bayan an binne Buhari, mutane na ta za a yafe mai ba za a in ka yafe ko baka yafe ba. Allah zai gafarta mai ko Allah ba zai gafarta mai ba. Malamai da yawa sun faɗi ra'ayinsu, kuma ni ina ganin yana da muhimmanci mutane su gane majority ina ne aka dosa kan wannan magana. Zan so in ji naka.
Wato akramakallah, yanzu shi ilimi ba a ɗaukan shi a social media 100%. Yanzu malintar, ka gane, ta zama kaman ba irin Saudiya ba ne. Yanzu kowa malami ne. Amma abin da ni na sani shine abu guda biyu ne. Akwai laifin da ya tabbata cewa in ka yi shi Allah zai yafe maka, laifin da yake tsakaninka da Ubangiji. Amma yana daga cikin sharuɗan tuba akwai raddul mazalim, mayar da abin da mene ka zalunci wani. Ha, to in kenan za a ce Allah zai yafe maka, shikenan sai kai ta ɗiban kuɗin mutane kawai, ka zama kawai irin na Kiristoci, kawai an ce a Yesu Almasihu zai cece ka, ka yi ta abin da ka ga dama. Sun haka wannan ni a iya abin da na sani shine yana daga cikin sharuɗan tuba raddul mazalim. Ka sace mun motata, ni na ce ban yafe ba, ha to dole sai ka biya ni. Ba dama kawai zo ce a ai duk wannan ya saci kayan mutane, an tabbatar ya sata, kuma ka zo ka ce a kawai ba komai, ba sai an biya ba, Allah zai gafarta mishi. Kaga ka buɗe babu mene, kawai mutane cin dukiyar mutane kenan. To me amfanin wa'azi da ake cewa na riƙon amana? Me amfanin wa'azi da ake cewa abin nan me sunan shi, wane ya cuci wane? Kaga ka buɗe wa masu mene cuta ƙofa kenan a cikin musulunci. So da haka ni na ji wannan ban sa baki na ba ko ɗaya, duk wurin darussa na ko maganan bai ba, saboda ina ganin kawai wannan fitina ce. To da me za mu tsoratar da mutane kiyaye hakkin mutane? Da me zan zo in ce muku kada ka zalunci malamin nan, ka ci dukiyarsa, yana bin ka miliyan 10, ka ce ka bashi da Allah, ya ce a to dama haka nake so, tunda malam ya ce ai Allah zai gafarta mu. Kana ofishin mutane ga dukiyar al'umma hannunka, kawai ka kwashe ba komai, kawai ai wannan malam ya ce Allah zai gafarta mu. So wannan shine. Gashi ma abubuwa da yawa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun faru, dalilai da yawa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Me amfanin kotu da musulunci ta kafa na kwatan hakkin wani a mayar da wane? Me yasa Allah ya sanya in kai sata a yanke maka hannu kenan? Duk ba wannan. So ilimi ne yana da matankadi. Idan mutum ba ya shiga ya yi karatun inda ya kamata ya koya ba, sai ta ɗiba a social media. Zan baka wani misali guda ɗaya na hankali. Yanzu ai muna da wuta high tension ko? Irin wannan mai gwafa-gwafa ɗin nan, sai ta sako ta zo NEPA, sannan ta zo transformer, sannan ta zo gidanka. Yanzu kai sai ga high tension ya wuce ta gidanku, sai ka ratiyo daga wurin ka kawo gidanka, me zai faru? Eh, abin diga gidan zai yi. To ilimi haka yake, dole sai ka sauko shi, ka rage mishi, ya shiga cikin transformer, a rage mai fawa, sannan ya shigo gidanka. A gidanka ma sai ya shiga mene mita, sannan ya baka 220, 220 ne ko 220 ko? Amma wanda yake can fa, ai shi ma wuta ne, kuma kan laso daga can. To haka ilimi yake. Kawai mutane yanzu kowa zai buɗe social media kawai karanta. To shi kuma ilimi yana da matata.
Kamar asibiti ne yanzu, idan ka kai mutum asibiti, ai akwai dosage. An ce mutum ya sha 10 mm, kai sai ka je ka danna mishi 50 mm, me zai same shi? Zai samu lafiyar ma har ya bindiga ya mutu. To wallahi ilimi haka yake. Shi sa bai yiwuwa kawai ka ɗauki littafi ka buɗe ka karanta ka ce bari ka yi amfani da shi. Dole sai ka bi through hanyoyin da ake bi a tankaɗe ilimin. Don malamai duk ai littafan hadisi akwai da'ifan hadisi, akwai na ƙarya ko babu, amma waye za su tace maka? Masu ilimin abin. So shine misali, yawancin irin wanda kake gani a media kawai daga high tension kawai suke naɗo ilimin kawai suna sakewa mutane. To nan gaba ma za ga an ce maka kawai ma ka yi zina ba matsala, ka zama ɗan Kala Kato. Allah ya kiyaye. So gaskiya ni wannan na ji mutane su ta magana, amma wallahi in ka cakin mutane sai ka biya. Shine gaskiyar magana. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kada ku ci duke yan uwanku da barna. Ina mata an gane. To sai wani malami zai ce ba komai ka ci kawai, Allah zai iya gafarta maka. To mu ɗauka ma hakan ne, shin ka tabbatar za a gafarta ma din? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ce mene? Liman yasha. To kai kana cikin liman yasha'u? Mu ɗauka ma hakan ne. Allah ya sauke. Na'am. Ko wa wanda ya riga ka? Na'am.
Allah ya malam, sharuɗan tuba an ce kamar da abin da ka ci.
Raddul mazalim. Eh.
To in ka ci ka canye babu tuba, ya za ka yi?
Sai ka je ka nemi wanda ka cinye masa, ka nemi yafiyarsa. In ya yafe maka shi kenan. Kaga idan mutum ya cinye kuɗin nomadic education na Fulani, ranar kiyama Fulani za su yi layi a gaban shi kenan, sai ya biya. Kuma lokacin ba dinare ba dirham. Wallahi malam, ka kiyaye hakkin mutane ka zauna lafiya. Rayuwar ta fi daɗi haka, akwai wahala amma ta fi daɗi. Na'am.
Bayan rasuwan Buhari, Juma'a da zagayo, mun experience wani abu.
Eh.
Ina son in kara samun bayani a kansa. Buhari dai mun shaida mun gani an masa sallan gawa da jama'a. Kuma sai bayan sallar kuma sai muka samu wasu malamai suna tada sallah ana sake masa sallah a gida.
Eh, gaskiyar magana shine salatul ghaib a sunna, iya wanda ni na sani a iya ilimi na, idan mutum ba a mishi sallah ba ne a inda yake, shine za ku mishi salatul ghaib. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Najashi da ya sarkin Habasha da ya rasu ya musulunta, to amma su mutanensa ba musulmi ba ne, sai manzon Allah ya mishi sallar salatul ghaib daga ina? Daga Madina. Amma mutum ya riga ya rasu an mishi sallah inda yake, ni ban taba karanta ba a sunna cewa kuma za a yi ta mishi salatul ghaib, gaskiya babu. Allah ya sauke. Na'am, kai na ƙarshe ba saboda kan mu ta riƙe mutane. Na'am.
Malam, game da question ɗin wancan, ai akwai hadisi da Annabi ya ce, wa ya fi talauci a duniya?
Eh. Na'am. Eh.
Wannan hadisin ai zai ba da wannan amsa.
Kwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tambayi sahabbai wata rana, ingantaccen hadisi ne a Bukhari da Muslim. Ko ya ce me hadisin ba? Manil muflis. Sahabbai ne fa a gaban shi, kun san su waye a gaban shi? Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abu Huraira, dukan suna tare a masallaci. Ya ce manil muflis, wane ne talaka talak? Sai wannan ya kalli wannan, sai suka ce al-muflisu fina man la dirma lahu wala mata. Sai ce talaka a cikinmu shine wanda bayi da dirhami ko bayi da kaya, bai da komai shi. Sai manzo Allah ya ce a ba shi ba ne muflis, ba shi ba ne talaka talak. Bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, shine zai zo ran tashin kiyama yayi salloli, yayi zakka, yayi haji, yayi meye, yayi meye, amma wa ya'ti wa qad zalama haza, ya cuci wannan, wa daraba haza, ya daki wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyan wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan. Fa yu'khadhu min hasanatihi.